أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a ranar yau, 21 ga watan Ramadan, hijira 1441. Muna cikin Suratul Baƙara, mun kai ƙarshen aya ta 89 a jiya. A yau za mu tashi farkon aya ta 90. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, bi'sa, tir da mashtarau bihi anfusahum, abin da suka sai da kawunansu da shi, ay yakfuru bima anzalallahu, wanda ya jawo musu hakan nan suka kafurce wa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, baghyan, sabida ƙiyayya da hasada, ay yunazzilallahu, wai don Allah Maɗaukakin Sarki yana saukarwa, min fadlihi, na daga falalarsa, ala man yasha'u, akan wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Faba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka dawo da fushi akan fushin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Walil kafirina azabu muhin, don haka azaba na ƙasƙanci ya tabbata ga wa'annan Yahudawa wa'anda suke kafirai. Allah Maɗaukakin Sarki yana cikin bayyana mana wato iri butulci na Bani Isra'ila. Daga cikin abubuwan da wa'annan ayoyi a yau za su karantar da mu, akwai bayanin ikirarinsu na cewa su ne masoyan Allah. Kuma wani gin suka ce, a'a, babu mai shigan aljanna sai wanda yake Bayahude ko Banasare. Wannan magana ce ta Bani Isra'ila. Daga cikinsu su ɗin ma Yahuda suka ce ba mai shigan aljanna sai Bayahude kaɗai. Su ma Nasara suka ce ba mai shigan aljanna sai Banasare. Suka ce a'a, aljanna ta keɓanta a gare su su kaɗai, duk wanda bai cikin Bani Isra'ila ba zai taɓa shiga aljanna ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana wa'yanda suke wannan ikirarin, wa'yanda suke wannan da'awar, su ne fa wa'yanda suke masu kashe annabawa, su ne wa'yanda suka bauta wa ɗan maraƙi, su ne waɗanda suka ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran laifuka da suka aikata na alƙawuran da suka warware tsakaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki, na gaba da mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki, amma duk da haka kuma suna da'awar cewa su ne ‘yan aljanna. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙaryata su a cikin waɗannan ayoyin da za mu karanta a yau. Allah Maɗaukakin Sarki ce, wato su Bani Isra'ila sun sayar wa kansu, sun sai da kansu ga abin da zai kai su wutan jahannama, a madadin an kawo musu abin da zai kai su aljanna su karɓa, sai suka ba da shi, suka karɓi abin da zai kai su wutan jahannama. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kullun nafsi yaghdu faba'i'un nafsahu aw mu'tiquha.
Kowane ran ɗan adam, idan garin Allah ya waye, mutum yakan tashi da ɗayan abubuwa guda uku. Idan ka ga mutum ya yi sammako, akwai wanda ya fita zai je ya sai da kansa a matsayin ya koma ya zamanto bawa. Akwai wanda shi kuma da a matsayinsa na bawa ne zai fita ya je ya yi aikin da zai 'yantar da kansa, ya zamanto ɗa wanda yake mai 'yanci. Akwai wanda shi kuma idan ya fita zai je ya yi aikata aikin da zai halakar da kansa ne. To duk wanda kaga ya fita, to fitarsa bai rasa alaƙa da ɗayan ababen nan guda uku. Don haka idan mutum zai fita, ya yi hattara, ya san menene ya fiddo shi, ina za shi, inda zai je ya halakar da kansa ne, inda zai je ya bautar da kansa ne, ko inda zai je ya kuɓutar da kansa. To su Yahudawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aljanna da wuta. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi, to kenan ya sayo aljanna, ya mai da aljanna ta zamanto, wato ya sai da kansa ga aljanna. Idan ko mutum ya aikata aikin sabon Allah kamar yadda su wa'annan Yahudawan suke yi, to a wannan sa'ilin mutum ya sai da kansa ga wutan jahannama. Shi aljanna da wuta su biyu ɗinnan su ne masu sayayya game da rayukan mutane. Kowane ɓangare yana ƙoƙarin ya samu al'umma mai yawa. Don haka aljanna ta fito kasuwa, ita ma wuta ta fito kasuwa, kowane ɓangare zai samu kasonsa. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta yake su kam Yahudawa sun sai da kansu ga wutan jahannama. Alhalin ko annabawan da aka aiko musu, littattafan da aka saukar musu, gatan da aka musu, ya kamata ashe sun yi amfani da waɗannan damammakin da suka samu don su sayar da kansu ga aljanna. Sai Allah ya ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka sayar da kawunansu da shi, ay yakfuru bima anzalallahu baghyan, ta hanyar suka kafurcewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na Alƙur'ani mai girma, baghyan, ba kome ba don jahilci ba, a'a, sai don hassada. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin kabilar Larabawa? Me yasa Allah bai fito cikin Bani Isra'ila ƴan uwansu ba? Wannan fitan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ɓangaren Larabawa shine dalilin wato ya sabbaba musu kafircinsu, baghyan, saboda hassada. Hassada. To don haka sai kun ga hassada wato siffa ce, ko kuma a ce kaso ne na Yahudawa a cikin jerin abubuwan ɗabi'un da ake kasawa kowane ɓangare. Ba Yahude yana da siffa ta hassada. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Shin za su rinƙa ma mutane hasada akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake baiwa mutane na falalarsa? Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan aziman. Da haka babu dalilin kama ka yi hasada akan wani abun da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba wani cikin mutane, sawa'un mulki ne, sawa'un kuɗi ne, sawa'un ilimi ne, sawa'un lafiya ne, sawa'un ƙarfi ne, ko kuma farin jini. Babu dalilin hasada. Duk mai hasada yana faɗa da Allah Maɗaukakin Sarki, kuma yana ƙalubalantar Allah ne da cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai yi daidai a cikin rabon arzikinsa ba. Saboda wai inda Allah ya yi daidai, ya kamata shi wannan mai hasadan shi zai samu abu kaza da kaza da kaza da kaza, ba su wane da su wane ba. Kun ga anan zargin Allah, duk wanda ya zargi Allah daga nan ya fita daga cikin jerin waɗanda suke siffantuwa da imani. Allah ya sa mu gane. Ay yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Wai don mai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani falalarsa akan wani wanda ya so daga cikin bayansa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi Allah ya zaɓa da manzanci na ƙarshe da annabta ta ƙarshe, ya zamanto annabin ƙarshe wanda za a aiko shi zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya, fiyayyen annabi a cikin annabawan Allah. Me yasa sai cikin Larabawa zai fito? Me zai sa sai cikin Larabawa zai fito?
Kaji iri butulci na Bani Isra'ila. Annabawan da aka aiko a cikin Bani Isra'ila sun fi a ƙirga. To ina ga mu baƙaƙe da bamu samu koda guda ɗaya ba, da ya ya kamata mu yi? To amma kaga abun mamaki, Allah Maɗaukakin Sarki yadda yake raba wato arzikinsa da rahamarsa da falalarsa, sai ya sa ga baƙaƙe waɗanda ba su samu annabi ko guda ɗaya ba, da yawa sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Bani Isra'ila da suke dangin annabawan, da yawa sun kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, makoma su ta jahannama. Wannan shi zai gwada maka cewa a sai dangantuwa zuwa ga wani bawa daga cikin bayin Allah, hakan ba zai amfane ka ko da misƙala zaratin ba, matuƙar kai baka yi aikin da zai amfane ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran Nana Fatima, ya ce, "Nana Fatima, ‘yata masoyiyata, duk abin da kike buƙata na abun duniya ki tambaye ni, idan ina da shi zan baki. Amma game da aljanna, kowa ya wa kansa ƙiyamun laili, ki neman wa kanki abin da zai kuɓutar da ki, ki tabbatar kin mutu da imani." Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ma mutum, sai ya mutu da imani. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai iya taimakawa mutum bai mutu da imani ba, to da Abu Jahal ya shiga aljanna. Babbansa wanda yake ya ba shi kariya wurin isar da manzancin nan, ya taimaka masa a lokacin da yake raye, ba wanda ya isa ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka da bai mutu da imani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana cikin wutan jahannama. Allah ya sa mu gane. Faba'u bi ghadabin ala ghadab. Don haka su Yahudawa sai suka juya suka dawo da fushi ala ghadabin, akan fushin da Allah Maɗaukakin Sarki yake da su a da. Tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga da ya yi fushi da su. An gane ko? Abu na farko, sun bauta wa ɗan maraƙi. Sa'an nan sun cutar da Annabi Musa. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu." Sun cutar da Annabi Musa matuƙar cutarwa. Sun kashe annabawan Allah bila adadin. To ire-iren waɗannan laifukan da suka aikata, sun warware alƙawura, Allah Maɗaukakin Sarki yana fushi da su dama. To gashi kuma yanzu sun zo sun kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen annabawa gaba ɗaya. Sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙarin ta'addanci akan ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ce hakan bai saman musu komai ba sai ƙarin fushi akan fushin da Allah Maɗaukakin Sarki yake akan su a da. Allah ya tsare mu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Walil kafirina azabun muhin." Su wa'annan kafirai na Yahudawa suna da azaba na ƙasƙanci. A duk inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan azabar ƙasƙanci, idan ka duba za ka ga wannan azabar ta keɓanta ga mutane waɗanda suka siffantu da girman kai. Don haka tunda sun ɗauko girman kai sun azawa kawunansu, shi yasa suke ganin duk wata ƙabila a duniyan nan in ba Bani Isra'ila ba, to kai tamkar ba ɗan adam kake ba. Suna ganin annabta ma bai kamata ya zamanto a cikin dukkan wata ƙabila in ba cikin ƙabilarsu ba. Wannan girman kan yasa ba za su iya imani da duk wanda aka aiko in ba cikin Bani Isra'ila ba. To shikenan, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gadar musu da azaba ta ƙasƙanci. Shi girman kai, wato tunda mutum ya kai kansa matsayin da bai kai ba, to don haka Allah Maɗaukakin Sarki bari ya gwada masa ƙasƙanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu girman kai za a tara su ƙungiyar su ranar tashi alƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya mai da halittunsu su ne mafi ƙanƙanta a cikin halittun da suke tashi alƙiyama gaba ɗaya. Wannan don a gwada musu wato tunda sun ɗaga kansu, Allah ya ƙasƙantar da su. Dukkan halittu za su rinka tattaka su a tashin alƙiyama har zuwa lokacin da za a gama hisabi. Wannan yana daga cikin uquba na girman kai, kafin a duba inda za a kai su, imma wutan jahannama ko kuma waɗanda za su samu wato rahamar Allah kuma su samu tun ba su je wutan jahannama ba. Amma dai sun gama shan taku da wulaƙanci wanda yanda za a rinka tattaka su a farfajiyar tashi alƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka mu yi ƙoƙari mu guje wa girman kai, mu guje wa hassada. Abinda muka karanta a cikin wannan ayar kenan. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ce wa idza qila lahum, idan har aka ce musu, wato idan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ce musu, aminu bima anzalallahu, ku Yahudawa ku zo mana ku yi imani da Alqur'ani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Qalu, sai su ce, nu'minu bima unzila alaina, mu muna imani da abin da aka saukar mana. Wai suna akan addinin Annabi Musa, suna riko da littafin Attaura ya wadashe su. Nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa abin da yake bayan wato littafin Attaura gaba ɗaya, wato duk abin da ya zo bayan abin da aka saukar musu suna kafircewa wannan abun. Wa huwal haqqu, alhalin kuma shi wannan abin da aka saukar ɗin gaskiya ne, musaddiqan, yana gaskata lima ma'ahum, abin nan da ke tare da su. Qul, ka ce musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai da kake jayayya da Yahudawa a cikin a zamani cikin zamunnuka, wato ko yau ko gobe ko jibi, idan kana tattaunawa da Yahudawa ka ce musu, idan kun ce kun yi imani da abin da aka saukar muku, to falima taqtuluna anbiya Allah min qabl, to me yasa kuka rinka karkashe annabawan Allah tun kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin wa'annan annabawan da kuka kashe su suna cikin ku, su Bani Isra'ila ne ‘yan uwanku, sa'an nan kuma suna imani da abin nan da kuka ce kun yi imani da shi. In kuntum mu'minin, in har kun kasance ku ɗin muminai ɗin ne, me yasa kuka kashe wa'annan annabawan? To wai abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, su idan aka ce su yi imani da Alƙur'ani, hujjar su ita ce sun riga da sun yi imani, suna riko da addini. A ganin su, wai a fahimtar su, yadda suke kururotawa mabiyansu shine abin da ake buƙata ka yi imani da Allah, ka yi imani da littafin da aka saukar, kowane littafi, ba sai ka yi imani da dukkan littattafai ba, ba sai ka yi imani da dukkan annaba ba. Idan ka yi riko da wani annabi guda ɗaya, to shi kenan kai za ka shiga aljanna, in dai kai ba Yahude ne ko kuma kai kana daga cikin ƙabilar Bani Isra'ila, ba dole ka yi imani da dukkan annabawa ba. Alhalin ko ƙa'ida ta Allah Maɗaukakin sarki ita ce, duk wani annabin da aka aiko, wa'anda suke rayuwa a zamaninsa dole su sake duk abin da suke a kai, su rabu da dukkan wani annabi, ba wai don sun ƙaryata shi ba, a'a, sai don yanzu wani annabi ya zo wanda zai kawo wani ci gaba a cikin addinin Musulunci, ko kuma zai ƙara jaddada wannan addinin da wancan annabin ya tafi ya bari. To don haka wajibi ne, annabawan Allah suna nan kamar sarƙa guda ɗaya. Idan ka ɓalle haƙori guda ɗaya daga cikin wannan sarƙar, to ka ɓata wannan sarƙar gaba ɗaya. To haka nan idan mutum ya ƙaryata annabi ɗaya cikin annabawan Allah, ya fita daga cikin jerin waɗanda suke yi riko da addinin Musulunci. An gane ko? To Allah ya ce, wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafurcewa duk abin da yake koma bayan wato wannan abin da aka saukar musu, wai ba su yadda da duk wani abin da aka saukar musu ba, wancan ya wadashe su. Alhalin ko wancan da suka ce sun yi imani da shi, shi ya musu nuni cewa su zo su sake wancan ɗin, su zo su kama wannan. To tun da haka sun ƙi kama wannan ɗin, to ya nuna cewa ƙarya suke yi, a sai ba wai aiki da wancan ɗin suke yi ba.
Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ai babu ma dalilin ƙaryata Alqur'ani, saboda shi Alqur'anin yana gaskata Attaura, kamar yadda Attaura ya ce idan Alqur'ani ya zo ku zo ku bi Alqur'ani. To ga Alqur'anin ya zo. Da Alqur'anin bai zo ba, da Attaura ya zamanto ya yi ƙarya, ko ba haka ba? Attaura ya ce Alqur'ani yana nan zuwa, lokaci daga cikin lokuta nan masu zuwa nan gaba Alƙur'ani zai taho. Sai aka shiga da tafiya har abada Alƙur'ani bai zo ba. Attaura ya yi gaskiya ko bai yi gaskiya ba? Bai yi gaskiya ba. Amma da Attaura ya ce idan kuka tashi daga nan, kafin ku kai Zuba za ku tarar da Alƙur'ani, sai aka je aka tarar da Alƙur'ani a Daidai ko a Kubuwa. Alƙur'anin nan ya tabbatar muku abin da Attaura ya faɗa ko bai tabbatar ba? Ya tabbatar. To haka nan tsarin Alƙur'ani da littattafan da suka gabata. Wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul, sai Allah ya ce, falima taqtuluna anbiya Allah min qabl? Wani iri imani ne haka? Imanin ku da Attaura shi ya hukunta muku wato ku kashe annabawa? Wannan kuma ya nuna cewa ba su yi imani da Attaura ba, don kashe annabi daga cikin annabawan Allah da imani da Attaura ba sa haɗuwa. Ba zai yi a lokaci guda ɗaya mutum ya yi imani da Attaura, sa'an nan a wannan lokacin kuma zai kashe annabi daga cikin annabawan Allah, sa'an nan kuma a ce ya aikata daidai. Lallai tabbas akwai abin dubawa a cikin al'amarinsu na cewa sun yi imani, su sun yi riko da abin da aka saukar musu. A sai ya nuna cewa ƙarya suke yi. Shi yasa da'awarsu na cewa sun yi imani yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sake nanata waɗansu ayoyi waɗanda can a baya mun karanta kwatankwashinsu, amma akwai bambancin manufar da yasa aka kawo waɗannan ayoyin a kowane mahalli daga cikin waɗannan matakan. A nan kun ga sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun, ko ba haka ba? A can baya Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Mun ma Annabi Musa alƙawari wato na kwanaki 40, bayan tafiyansa sai kuka riƙi ɗan maraƙi abun bauta a bayansa, alhalin kun san kuna aikata aiki na zalunci. A nan kuma Allah ya ce, walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da ayoyi da hujjoji bayyanannu ƙarara, thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, sa'annan sai kuka riƙi abu, wato ɗan maraƙi abun bauta, min ba'dihi, bayan tafiyan Annabi Musa, bayan kun riga da kun ga wa'annan ayoyin, wa antum zalimun, alhalin ku ɗin azzalumai ne. To abin da za a fahimta a can, Allah Maɗaukakin Sarki ya jero bayani akan ni'imomin da ya musu. Shi yasa Allah sai ya biyo da a can, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di zalik. Wannan afuwar da Allah ya musu ita ce manufar da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maganar wancan ayan a can baya. A nan kuma da suka yi ikirarin sun yi imani, to Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganar don ya ƙaryata su. Ya za a yi mai imani kuma ka yi imani da annabinka, sa'an nan annabin ya tafi kuma a bayansa ka kama bautan ɗan maraƙi? Wani iri imani ne wannan? A sai kenan ƙarya suke da cewa da suke cewa sun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Musa shine annabin su, shi suke bi. A sai ƙarya suke. Da Annabi Musa suke bi da gaske, ba zai tafiya bar su cikin kwana 40 kawai su kama bautan ɗan maraƙi ba. Ina fata an gane. To nan Allah Maɗaukakin Sarki ce, walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu. Asalin waɗannan ayoyi bayyanannu da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana, asalin an aiko Annabi Musa da su ne sabida Fir'auna ya imani. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce, walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu Fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. A gaban idon Bani Isra'ila Annabi Musa ya zo da waɗannan ayoyi ababe ɗaya har guda tara. Ya zo da su a gaban Fir'auna saboda Fir'auna ya dawo daga ta'addancinsa na da'awar ilahantaka, ya dawo ya yi imani da Allah, ya rungumi addinin Musulunci, makomarsa ta yi kyawu. To amma Su Bani Isra'ila da suke bin Annabi Musa a wannan lokacin suna kan addinin Annabi Isa, wa'annan ayoyin ya kamata su ƙara musu imani, ba wai su rage musu imani ba, duk da cewa ba wai dalilin su ne aka kawo wa'annan hujjoji ba. Allah ya ce, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Kun ga daga cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo don Fir'auna ya musulunta, a tufan, ambaliyar ruwa. Da ya ƙi imani da Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah ya turo masu ambaliya na ruwa. Suka zauna lokaci mai tsawo suna cikin ruwa, ba sa iya kome. Ruwan bai kai ga kashe su ba, amma ya mamaye gidajensu gaba ɗaya. Ko fita nan da nan sai ka rinka takawa cikin ruwa, cikin ɗakuna ruwa, kan titi ruwa, gonakinsu duk ruwa. Suka ce, Annabi Musa, ka roƙa mana Allah ya yi mana, za mu yi imani. Annabi Musa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu. Suka ƙara kafirci akan kafircin su na da. Annabi Musa ya roƙi Allah ya turo musu aljara da fari, suka mamaye su, abincin gonakinsu gaba ɗaya, ‘ya'yan itatuwan su fari su cinye gaba ɗaya, cikin ɗakunan su fari, ko ta ina fari kawai. To shikenan, nan ma suka roƙi Annabi Musa ya roƙan musu Allah ya yaye musu, za su yi imani. Da Allah ya yaye musu, suka ci gaba da kafurci. Haka nan aka kai ga ibtila'i na kwaɗi, wal jarada wal qummala, ƙwarƙwata tukuna. Allah ya azan musu bala'i na ƙwarƙwata. Wadda fadiya, aka kai ga kwaɗi. Waddama, aka koma ruwan shansu ko ta ina za ka je ka ɗebo ruwa a kogi lafiya lau, amma idan suka zo suna ajiyewa ko kuma suna kaiwa a baki, sai ya koma ya zama jini, ba su iya sha. Banda wannan kuma, ga kuma dama Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Musa mu'jiza ta sanda, ga mu'jiza ta hannunsa, ga mu'jiza kuma ta dukan wato kogin nan ya tsage, da saura-sauran mu'jizoji da yawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana a hannun Annabi Musa. Wannan ya kamata, duk da cewa an kawo su saboda wato Fir'auna ya imani, to amma ya kamata su Bani Isra'ila su ƙara imani, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce idan aka saukar da aya, kowace aya takan ƙara wa mumini imani ne. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Duk wata suran da aka saukar, Allah Maɗaukakin Sarki ce su waɗanda suke muminai, sai wannan surar ta ƙara musu imani akan imanin su na da. Kenan duk lokacin da kaga mu'jiza daga cikin mu'jizojin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa annabin da kake bi, to wannan ɗin sai ya ƙara maka imani da wannan annabin. To amma su Banin Isra'ila sai ya zama na akasin haka. Sun ga wa'annan abubuwa gaba ɗaya tare da Annabi Musa, har daga ƙarshe Allah ya halakar da Fir'auna. To amma duk da haka wannan in bai ƙara musu imani da Annabi Musa ba, bal suka rinƙawa Annabi Musa wato isgilanshi da ta'addanshi da ba'a da raini hankali, suka wulaƙanta Annabi Musa. To shine Allah Maɗaukakin Sarki shi, ai Annabi Musa da kuke ikirarin kuna bi ya zo muku da ayoyi bayyanannu, amma kuma bayan ya tafi sai kuka bauta wa ɗan maraƙi. To yanzu wani iri imani ne wannan? Da kun yi imanin gaskiya da Annabi Musa, da ba ku bauta wa ɗan maraƙi wa antum zalimun, kuna a matsayin waɗanda suke azzalumai ba. To a nan ma kun ga hujja ta biyu. Ga a aya ta baya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce imani, wani iri imani ne na kashe annabawa? Imani da kisan annabawa ba zai haɗu ba. Haka nan a nan kuma imani sa'an nan kuma da bautawa ɗan maraƙi, hakan nan ma ba za su haɗu ba. To don haka nan abubuwa guda biyu ɗin nan sun nuna cewa maganansu na cewa nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu, wannan ƙarya suke, da'awa ce ta ƙarya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da abu na uku wanda ke nuna cewa ƙaryan Bani Isra'ila na cewa sun yi imani da littafin Attaura, sun yi imani da Annabi Musa. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna fa a lokacin da muka riƙi alƙawarinku wanda aka ƙarfafa shi da rantsuwa, wa rafa'na fawqakum tura, muka ɗaga dutse a saman kawunanku, muka ce ku yi imani, khudhu ma atainakum, ku karɓi abin da muka ba ku na littafin Attaura, bi quwwatin, da ƙarfi, wasma'u, sa'an nan kuma ku ji abin da littafin Attaura zai gaya muku, sa'an nan sai ku yi aiki da abin da ya gaya muku. Qalu, sai suka ce, sami'na wa asaina, mun ji amma mun ƙi, mun ji abin da aka faɗa amma mun saba, ba za mu aikata ba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, sai aka shayar da su wato son al'ijila, wannan ɗan maraƙin da suka bauta masa, bi kufrihim, ta hanyar kafircin su da suka ce sami'na wa asaina. Qul, kashe musu, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da imanin nan naku yake umurtanku, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance ku ɗin muminai. An gane ko? A can baya mun karanta walaqad akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kwatankwacin wannan ayar, Allah ya ce mun ɗaga dutse, mun karɓi alƙawarinku, mun riƙe alƙawarinku a yayin da muka ɗaga dutse a saman kawunanku, muka ce ku riƙe abin nan da aka saukar muku da gaskiya, sa'annan kuma ku yi karatu a cikinsa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya biyo da cewa falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Da ba don falalan Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa ba, da kun gama halaka a wancan lokacin, da Allah ya halakar da ku. Amma saboda falalan Allah, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki har ya karɓi wannan sujadan da kuka yi, sujada karkatacciyar sujada, Allah ya ƙyale ku. To wancan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana a can, wato wannan falalar da ya musu yana daga cikin jeri na ni'imomin da aka musu. Nan kuma da Allah ya kai maimaita wa'annan ayoyin, ya maimaita su da manufa ta farko ita ce duk lokacin da kaga ana yawan maimaita laifin da mutum ya aikata, wato wannan laifin ya kai makura. Kenan Allah Maɗaukakin Sarki yana maganan cewa abin da Yahudawan nan suka aikata, laifin ya kai makura ta yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rinƙa nanata sun ma ɗan maraƙi bauta, sun karɓi alƙawarin Allah, sun ƙi imani da abin da Allah ya saukar musu, har lokacin da sanda aka nuna musu za a halakar da su. Wani iri taurin kai ne haka? To amma a nan daidai wannan gabar, abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya ƙara bayyana mana cewa shine abu na farko da suka ce sun yi imani da littafin Attaura, sun yi imani da Annabi Musa. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya so ya sanar da mu cewa imanin da suke yi a wancan lokacin ma imani ne na tilastawa. A duk lokacin da aka tilasta mutum akan imani kuma, to imanin bai da amfani. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce la ikraha fid din qad tabayyana rushdu min al-ghay. Babu tilastawa a cikin al'amarin addinin Musulunci. A'a, ba za a ce wani kafiri dole ya karɓi imani ba, don idan ka matsa masa dole sai ya yi imani, ko ka masa azaba ko ka masa wani abu, to zai iya faɗin cewa ya yi imani da baki, amma daga nan kuma a cikin zuciyarsa babu wannan imanin. To idan ya mutu akan wannan yanayin, wannan imanin da ya faɗa a baki ba zai amfane shi a cikin zuciyarsa ba. Sa'an nan kuma Zai iya amfani da wannan damar tunda ya furta kalimatu shahada a matsayinsa na musulmi, to daga nan ya koma ya zama munafuki. Shi kuwa munafuki ya fi illa a cikin addini sama da kafuri. Gara maka ka ƙyale shi a matsayinsa na kafuri, ka san katangar da ke tsakaninka da shi, ka san abubuwan da za ka iya bayyana masa, ka san abubuwan da ba za ka iya bayyana masa ba. Amma shi munafuki, za ku shiga masallaci tare, za ku je aikin hajji tare, za ku yi harkoki na addinin musulunci tare, amma kuma idan ya tashi sai ya je ya bayyana asirinku a wurin waɗanda suke abokan gabanku. Duk abin da kuka tanada na makami zai je ya bayyana musu, kuma sai su tanada sama da wannan. Ko ba haka ba? To shi yasa Allah ce la ikraha fid dini, a ƙyale kowane mutum, a yi amfani da dalilai da hujjoji kawai a yaƙi mutane da waɗannan. To a wannan lokacin duk wanda ya gane gaskiya ya yi imani bisa ga raɗin kansa, zai ma addinin musulunci aiki na ƙure. Duk wanda ya fahimci addinin musulunci gaskiya ne, ya karɓi addinin musulunci, to shikenan zai fahimci, wato zai ma addinin musulunci aiki. Min babi aula idan aka ce ya musulunta ne akan tilas. Ina ba ta gane. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna fa a lokacin da kuke cewa kun yi imanin nan, kuka faɗi ku sujadan nan, ku tuna alƙawarin nan da muka ɗauka da ku a wannan lokacin mai ƙarfin nan, wa rafa'na fawqakum tura, har muka ɗaga dutse a saman kanku. Kun manta ne? Wani iri imani ne sai an ɗaga muku dutse a saman kanku, sai an ce za a halakar da ku, sa'an nan sai ku yi imani? Wannan imanin gaskiya? Wato duk wanda ya ji wannan maganar ya san su maƙaryata ne, ko ba haka ba? Muka ce muku khudhu ma atainakum bi quwwatin wasma'u. A wannan lokacin sanda muka muku gargaɗi, muka ce da shara'in idan kuna so mu yaye muku wannan uquba, kada mu halakar da ku, to sai ku riƙi abin nan da muka ba ku riƙo na gaskiya, ku riƙe littafin Attaura, babu karkata, babu saɓawa Attaura. Qalu, sai suka ce sami'na, wato mun ji, kuma mun ji abin da ka faɗa, amma wa asaina, amma ba za mu aikata ba. Wannan maganar ba wai da baki suka faɗa ba, kamar yadda muke magana akwai kalamul hali. Aikin da ka aikata shi zai gaya wa mutane abin da kake nufi a cikin zuciyarka. Don haka jikinka na magana, yanayinka na magana, wato halinka na magana. To shi Allah Maɗaukakin sarki kasancewar ya fi kowa sanin abin da kowa ke tunani. An gane ko? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Ko wa laqad khalaqnal insana, Allah ce ni na halicci dan adam fa, mu muka halicci dan adam din. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun san abin da ransa ke raya masa. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi kusa da ɗan adam sama da yadda jijiyan wuyan nan nasa ke kusa da shi. Kenan Allah maɗaukin sarki ya fi ka sanin kanka. To ya san abin da su Yahudawan suka faɗa a cikin zukatansu. Allah sa mu gane. Allah ya ce sai suka ce sami'na, a baki suka ce mun ji, amma a cikin zukatansu sai suka ce wa asaina, mun ƙi. Kowane ba Yahudi haka ya faɗa a cikin zuciyarsa da cewa bari mana, ba kashi kawai mu ce mun ji ba kuma za mu yi aiki ba, mun faɗa, amma a yaye mana ka gani, ba za mu yi ɗin ba. Abinda suka gaya wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin zukatansu. Wani iri imani ne wannan? Wani iri imani ne? Shi ne suke alfahari da iri wannan imani, shi ne fa suke tinƙaho da shi cewa za su shiga aljanna, ba wanda zai shiga aljanna sai su. Da iri wannan imanin ne suka yi amfani suka kashe annabawan Allah. Da iri wannan imanin suke cewa wato dukkan mutane bayinsu ne. Qalu sami'na wa asaina. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim. Wato wancan dan maraƙin da suka bautawa, Allah maɗaukakin sarki daga nan sai ya shayar da su son wannan. Wato ba wai Allah maɗaukakin sarki ya mai da wannan ya zamanto abun sha suka sha ba, a'a, tamkar idan ka sha abu ya shiga jikinka, kaga wani ɓangare na wannan abun shan zai koma ya zamanto ɓangare na jini, wani ɓangare kuma ya zama ruwa a jikinka. Ba yadda za a yi a ce an shirya wannan abun a jikinka gaba ɗaya har abada. To su Allah Maɗaukakin sarki ya shayar da son ɗan maraƙin na a cikin zukatansu. Kowane zuciyar Bayahude Yana ɗauke da son ɗan maraƙin nan tun lokacin da suka ga wannan ɗan maraƙin suka bauta masa. Daga nan kuma son wannan ɗan maraƙin da ƙaunan ya shiga a cikin zukatansu, suka fifita da su bautata mashi sama da su bautata wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, saboda kafircin da suka yi da farko suka bauta wa ɗan maraƙi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yakan jarabci mutum da abubuwa. A lokacin da kaga abin da zuciyarka ke so, sai baka auna ba wannan yana alaƙa da son Allah ko bai alaƙa da son Allah, ko kuma a'a, ka fifita son zuciyarka, ka fahimci cewa wannan ɗin abin nan da kake so saɓanin abin da Allah yake so, amma sai ka fifita son zuciyarka ka aikata tare da cewa ka san wannan abun Allah yana fushi da wanda ya aikata wannan, to Allah yakan sabbaba maka son wannan abun ya zama hanyar halakar ɗan adam. Allah tsare mu, Allah sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim qul, kashe musu, bi sama ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da imaninku yake umurtanku, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance ku ɗin masu imani ne. Wani iri imani ne? In dai har imani ne, to wani iri imani ne wanda zai umarce ku da aikata wa'annan abubuwan? To kun ga jerin wa'annan abubuwa guda uku gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo su saboda ya nuna mana ƙaryansu na cewa suna bin littafin Attaura. A sai tun da ba littafin Attaura suke bi ba, kuma sun bin Alƙur'ani, menene suke bi? Suna bin son ransu ne kawai. Sai ya zamanto mana mu abun hattara ne da kuma abun wa'azi da kuma faɗakarwa da matashiya, mu san yadda za mu yi alaƙa da waɗannan mutane da kuma yadda za mu ɗauke su. Shi Allah karan kansa ba su ɗauki umarnin Allah a madadin wani abu ba. Annabawan Allah ba su ɗauke su a matsayin komai ba. Littattafan Allah ba su ɗauke su a matsayin wani abu ba. To mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kada mu yi koyi da su. Abu na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana sun ce sun yi imani, amma kuma aikinsu shine kashe annabawan Allah. Sun ce sun yi imani, amma suna bauta wani abu wanda ba Allah ba. Sun ce sun yi imani, amma kuma a wannan gabar imanin ma sanda aka sa su dole, sanda suka ga za su halaka, sa'an nan suka furta wannan imani, imani wanda yake a fatar baki kaɗai, bai kai ga zukata ba. To don haka wato Yahudawa mutane ne waɗanda suke maƙaryata. Idan baka fahimce su ba, sun iya magana ta yaudara, sun kururuta wa mabiyansu cewa su suna riƙo da littafin Attaura, don haka suka gina mutanensu akan wannan, tare da cewa su wa'annan da suke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su suka aikata wa'ancan ayyuka na ta'addanci ba, kashe annabawan Allah da bautawa ɗan maraƙi da makamantansu. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya fuskanto da maganar kai tsaye a nan akan wa'annan da suke zamani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabida me? Suna akan aƙidar magabatansu, ba su taɓa nuna cewa wato sun yi nadama akan abin da iyayensu suka aikata ba. To da haka a duk lokacin da mutum zai aikata saɓon Allah, kai ba ka aikata wannan saɓon Allah ba, amma kashe abin nan da ya aikata daidai, to daidai kuke wurin zunubi. Kamar a yau, kai baka kulle masallaci ba, baka cikin masu ba da umarni a kulle masallatai, amma kuma ka gamsu da wannan in ka yadda da wato umarni na kulle masallatai, ka yadda da umarni na kulle wuraren ibada, wuraren karatun addinin Musulunci, to da kai da waɗanda suka ba da wannan umarnin, sakamakon ku daidai yake a wurin Allah. Don inda ba don haka ba, su Yahudawan da suke rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu dalilin da za a zarge su akan ayyukan da iyayen suka aikata, kawai sabida suna akan aƙidar iyayensu, sun yadda da abin da iyayen suka aikata, sa'an nan kuma suna alfahari da abin nan da iyayen suke a kai. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya fuskanto da wannan zargin kai tsaye a kansu. Don haka su da ba su bauta wa ɗan maraƙi ba, da ba su kashe annabawan Allah ba, da su da wa'ancan da suka aikata, duk zunubinsu daidai yake a wurin Allah, kuma makomansu Ita ce wutan jahannama. Don haka mu yi hattara game da kaga ana saɓon Allah, ka kasa hana wannan saɓon Allah, sa'an nan ma a gefe guda ka mara musu baya, ka nuna cewa wato abin da suka aikata sun yi daidai. Ka rinka fitowa kana faɗi a rediyo, kana rubuce-rubuce, kana faɗi a gidan jarida cewa abin nan da aka yi, har da kafa hujjoji da dalilai na ƙarya. To wannan ya nuna cewa tare kuke akan wannan aiki na sabon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da mu. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, Qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Wannan wato ana kiran wannan mubahala. Mubahala ita ce idan kuka yi gardama da mutum, gardama ta kai makura, ka kasa yadda za ka yi da wannan mutumin, kuma ka tabbatar kana kan gaskiya, to sai ka kirawo shi ka ce, ka zo yanzu mu yi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine wa duk wanda yake kan ƙarya. Duk wanda yake kan ƙarya, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine masa albarka, ko Allah ya halakar da shi. Zo mu yi addu'a Allah ya halakar da duk mutumin da yake ƙarya. To a wannan lokacin za a gane mai gaskiya da mara gaskiya. Amma ba a buƙatar mubahala sai idan abu ya kai makura. To tun da su waɗannan Yahudawa, wato taurin kansu da renin hankalinsu, ɓatar da mutanensu ya kai makura, suna gardama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan su ma Nasara suna gardama da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan matsala ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubahala da su. A nan ana magana ne da Yahudawa da suka ce wato aljanna ta su ce, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wato cikin Bani Isra'ila sai Yahudawa suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, babu mai shiga aljanna sai ba Yahude. Su ma Nasara suka fito suka ce lan yadkhul aljannata illa nasara, illa man kana nasara, babu mai shiga aljanna sai wanda ya shiga ya zamanto akan addinin nasaran shi. To sai Allah ya fara da Yahuda ya ce qul, kashe musu, in kanat lakum darul akhiratu, idan dai da gaske ne gidan lahira, wato gidan aljanna ake nufi. Idan aka ce darul akhira, wato aljanna ita ce gida ta lahira, ko ba haka ba? To idan kun tabbatar cewa gidan aljanna a lahira ta kasance taku ce ko kaɗai, koma bayan sauran mutane, wato darul akhiratu inda Allah, a wurin Allah, khalisatan, ta keɓanta ga ko kaɗai, min dunin nasi, koma bayan sauran mutane, fatamannawul mauta, to ku zo mu yi mubahala sai ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke yi. A'a, to idan mutum ya tabbatar shi ɗan aljanna ne, ba zai taɓa wato ƙyamatar mutuwa ba. Ko da kaga wanda yake mumini bai son mutuwa, yana son rayuwar duniya, to bisa ga sharaɗin khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya samu tsawon rayuwa, kuma ya samu tsawon rayuwar nan gaba ɗaya yana aikata ayyuka kyawawa. Amma idan mutum zai zama yana da tsawon rayuwa, sa'an nan kuma yana sabon Allah, to ba alkhairi ba a gare shi, gara ya mutu tun da wuri. Gara ya mutu tun da wuri in dai zai ci gaba da rayuwa akan sabon Allah. To sa'an nan kuma idan ka duba Rayuwar duniyan nan ai ba za a kwatanta ta da aljanna ba. Duk daɗin da kake ji a duniya, idan ka tabbatar kai ɗan aljanna ne, to za ka gwammace da ashe ka mutu ka je ka shiga aljannar ka huta, saboda rayuwar duniya ai wahala ce. Kamar yadda muka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna, ai suna burin su ga sun mutu sun shiga aljanna. A duk lokacin da za a tafi yaƙi, su ne a gaba-gaba, buƙatar su je su samu mutuwar shahada. Wani idan aka je yaƙi aka dawo bai mutu ba, kuka yake yi: ga wani ya yi shahada, ga wani ya yi shahada, amma ni Allah bai hukunta min shahada ba. Yana tsoron kada ya zamana ajalinsa ba ta hanyar shahada ba. An gane ko? Idan suka ji za a tafi yaƙi, har murna suke yi, farin ciki suke yi, ba kamar matsoratanmu ba. Kawai idan aka kawo labarin mutuwa, kaga kowa fuska ya tumɓuke, tsoron mutuwa, ya ganin yake kawai zai mutu. Ina imani? Imani bai yi ƙarfi ba, imani bai yi ƙarfi ba. Sayyidina Usman, Annabi ya masa albishir da aljanna tun a dan duniya. Lokacin da aka kewaye gidansa za a kashe shi, aka killace shi tsawon kwana 3. Yana da bayi 1000 ko sama da 1000. Bayin nan gaba ɗaya suka zaro takubba, suka ce sai sun yaƙi wa'annan mutanen. Sai na Usman ya yi da su su aje wa'annan takubba, suka ƙi. Ya ce musu, to kun ga, duk wanda ya mai da takubbinsa na 'yantar da shi. Da haka wa'annan sahabban gaba ɗaya suka mai da takubbansu. Ya ce ku ƙyale su zo su kashe ni. Menene ma amfanin rayuwar duniya? Haka ya yadda suka zo suka masa kisan gilla saboda ya yi shahada. Ya gaji da duniyar, masifun duniya sun yawa. An gane? Sa'id ibn Jubair sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hajjaj ya aiko a zo a kama shi a kashe shi. Wa'anda ya turo jami'an tsaron da suka je suka tarar da shi a cikin gidansa, suka ce, kaga ga abin da Hajjaj ya aiko mu, ga abin da yake buƙata, kuma idan ka je zai kashe ka. Muna buƙatar mu mun baka dama ka tafi, ka je duk inda kake so, mu ba za mu kama ka ba. Sa'id ibn Jubair ya ce, ab ni maganan mutuwa ai ba inda zani, kawai na fi so ya zo ya kashe ni ma na huta da masifin duniyan nan. A wannan lokacin an fara samun takun saƙa tsakanin shugabanci akan musulunci. An fara samun 'yan ta'adda sun fara shugabantar musulman duniya. Don haka duniyar ya gaji da ita. To don haka me zai sa idan mutum ya san yana kan gaskiya ba zai guje wa mubahala ba? Ina fata an gane. Ai ku duba ku ga mushrikai masu bautan gumaka a yaƙin Badar, da shike su suna ganin a ganin su su suke kan gaskiya, sun yi imanin cewa har ga Allah su suna kan gaskiya, Annabi ne bai kan gaskiya. Ba sun yi mubahala ba? Sun yi mubahala, suka ce, ya Ubangiji, muna buƙatar ka tabbatar da gaskiya a yau. Duk waɗanda suke kan ƙarya, ya Ubangiji, ka karya su, ka ba masu gaskiya galaba. Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam galaba a kansu. Ya ce musu, in tastaftihu faqad ja'akum al-fatu. Ko ba haka ba? Ya ce musu, ai kun nemi gaskiya ta bayyana ko? To ai gaskiyan ta bayyana. To su ma Yahudawa su yi wannan wato namijin ƙoƙari mana, tunda sun tabbatar su ƴan aljanna, su zo yanzu su yi mubahala da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, idan Allah ya halakar da Annabi da al'ummarsa, to ya nuna cewa mutane gaba ɗaya sun gane cewa su Yahudawa su ne akan gaskiya. Su kuma Yahudawa idan su aka halakar, mutane gaba ɗaya sun gane cewa Annabi shi yake kan gaskiya. Shine Allah ya ce, qul in kana lakum darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al mauta. To ku yi burin mutuwa mana in kuntum sadiqin. A cikin suratul Juma'a Allah ce, qul ya ayyuhal ladhina hadu, kace ya ku taron waɗanda kuke Yahudawa, in za'amtum, idan har kuka raya, annakum awliya'u lillahi, ku ne masoyan Allah, min dunin nasi, kuma bayan sauran mutane, duk sauran mutane ba masoyan Allah ba, ku ne masoyan Allah, fatamannawul mauta, to ku yi burin mutuwa kawai, ku zo a yi mubahala. Ka kira su ka gaya musu haka. Allah ya ce, wala yatamannawnahu abadan, Ba za su taɓa son wato burin mutuwa ba har abada. Wato Kiristocin Bani Najran su ma haka Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, duk wanda ya jayayya da kai daga yau bayan abin nan da ya zo maka na ilimi, ya yi jayayya da kai a cikin al'amarin Annabi Isa alaihi salam, to kashe musu, faƙul, kashe musu, ta'ala, ku zo, ku zo ku Kiristocin Bani Najrana, ku zo, nad'u abana'ana, mu kira ‘'ya'yanmu gaba ɗayanmu, wa abna'akum, mu musulmai za mu kira ‘'ya'yanmu, kuma Nasara ku kirawo ‘'ya'yanku, wa nisa'ana, sai mu kirawo hadda matanmu, wa nisa'akum, mu kirawo hadda matanku su zo, wa anfusana wa anfusakum, mu zo mu da kawunanmu da kuma ku zo da kawunanmu, ku gaba ɗaya mu tattaru, ga mu, ga ‘'ya'yanmu, ga matanmu. Summa nabtahil, sa'an nan sai mu yi mubahala, mu yi addu'a ta ƙarshe. Fa naj'al la'natallahi alal kadhibin, sai mu sa Allah maɗaukakin sarki la'anar Allah ta tabbata akan waɗanda suke alal kadhibin, akan waɗanda suke kan ƙarya. To su malamansu da suka taru suka ce, kun ga wannan annabin Allah ne, mun san annabin Allah ne, kuma mun san duk wanda ya mubahala da annabin Allah halakar da shi Allah zai yi. Don haka mu ce masa bari mu je mu yi shawara. Suka ce bari su je su yi shawara. Daga nan guduwan da suka yi ba su sake dawowa ba. To haka nan masu ma Yahudawa a wannan lokacin da Allah ya ce annabi ya yi mubahala da su, Allah ya ɗaukar wa annabi alkawari idan suka sake suka kuskura suka ce suka yadda aka yi wannan mubahalan, to Allah zai halakar da su. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wa'annan Yahudawan sun yi wannan mubahalan a wannan lokacin, to da Allah maɗaukakin sarki zai shaƙe kowannensu da yawunsa, Allah ya halakar da su, da babu wani Bayahude kuma da zai wanzu a ban ƙasa. Allah ya ɗawa annabi alƙawarin haka. To da suka duba, suka duba gabas da yamma, kudu da arewa, suka tabbatar cewa dama sun san annabin Allah ne, kawai dama butulci ne da kuma taurin kai iri nasu. Suka ce kai, abin da za mu yi, mu nemi dai wata mafita, amma wannan mubahalar ba za ta yiwu ba. Suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a yi mubahala ba. Ba sa son mutane su gane gaskiya, suna so su tafi akan abin da suke akai na ta'addanci kawai, yaudaran mutane. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce walan yatamannauhu abadan, matuƙar suna raye, walan yatamannauhu, ba za su taɓa wato burin wannan mutuwa ba, bima qaddamat aidihim, sabida abin da hannayen suka gabatar. Su sun san riga da sun san sun kafirai ne, su masu zaɓen Allah ne, idan suka je lahira ba su da wata makoma sai azabar Allah. Wannan ikirarin da a wanda suke yi cewa su ƴan aljanna su ne masoyan Allah, sun san ƙarya kawai, suna yaudaran duniya ne. To shi yasa ya zamana wanda ya tabbatar makomansa wutan jahannama ya fi kowa tsoron mutuwa, ko ba haka ba? Abin da yasa su ma mushrikai suka yi mubahala a wancan lokacin, suka yi addu'a ta Allah ya bayyana gaskiya, abu na farko suna ganin su suke kan gaskiya. Abu na biyu kuma ba su yadda ma akan cewa akwai azaba a bayan mutuwa ko kuma ni'ima aljanna ba. Don haka gani suke duk wanda ya mutu shikenan tashi ta ƙare. Don haka sai ya zama na tsoron mutuwa yake da sauƙi a wurinsu. Don kun ga ai wani daga cikin mawaƙansu yake cewa tamatta min ad-dunya fa innaka fani minan nashawati wan nisa'il ihsani. Kai dan adam, kada ka wahal da kanka, ka ji daɗin rayuwar duniya kawai, saboda kai mai ƙarewa ne. Kada ka sake har ka ƙare baka mori duniya ba, baka ribaci duniya ba, daga nan kayi asara. To wannan ita ce aƙidarsu, duk wanda ya mutu tashi ta ƙare, babu maganan za a yi hisabi, babu maganan tashi bayan mutuwa, babu maganan aljanna, babu maganar wuta. To shi yasa suka fi wa'annan Yahudawan jarunta idan ma za a je yaƙi, saboda shi ba Yahude ya san idan ya mutu wuta za shi. Shi yasa kuka ga a yau duk abin da ya taso a ɓangaren mutuwa, Yahudawa za su yi iya ƙoƙarinsu Wurin su kare kansu daga wannan mutuwar. Sun tabbatar daɗinsu a nan duniya, suna mutuwa sun gamu da azabar Allah wanda ba ta yankewa har abada. Amma ba za su yi imani ba saboda Allah ya riga da ya tsine musu. Shi yasa za su gyara duk wani asibiti a duniya, za su yi iya ƙoƙari su ma wannan asibitin abin da zai taimaka musu samun lafiya, ya tsawaita musu rai har sai inda ƙarfinsu ya kai ƙarshe. Da ƙarshe a sa mutum abin da zai ƙara masa numfashi. Yan uwa, mu fahimci wannan matsalar da kyau. Me yasa su Yahudawa suke tsoron mutuwa? Ya kamata mu rinka tsoron mutuwa kamar yadda Yahudawa suke tsoron mutuwa? Ya kamata a ga musulmi yana tsoron mutuwa kamar yadda Bayahuda yake tsoron mutuwa? Mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, idan kana da rashin lafiya sai aka kawo maka maganin wannan rashin lafiya, maganin da yake mujarrab, an san wannan maganin idan ka sha zai warkar da kai daga wannan rashin lafiya ta malaria ko ta kansa ko makamantansu. Ka karɓi wannan maganin ka sha, ɗan uwanka kuma yana da wannan cutar, ya ƙi karɓar wannan maganin ya sha, ya ƙi karɓa ya sha, to wannan ɗan uwan naka ya fi ka ƙarfin imani. Inda idan kuka shiga aljanna gaba ɗayan ku ku biyu ɗin nan a wannan lokacin, to wannan ɗan uwan naka yana sama da kai wurin aljanna. Ba za a haɗa aljannar ku ba. Wannan mutumin da aka ba shi magani, ya halatta ya sha magani, ya ƙi shan wannan maganin, ya fi ka daraja a wurin Allah. Wannan mara lafiya fa aka rage masa daraja saboda ya sha magani, wai imaninsa ya ɗan samu taɓuwa, ya samu waigawa daga imaninsa. To wannan, to amma ina ga mutumin da bai yi rashin lafiya ba aka kawo masa magani na rigakafi ya sha? Ana ƙoƙarin a sa wa mutane rigakafi, wai rigakafi. Menene rigakafi? Addinin Musulunci bai yadda da rigakafi ba. Idan ka yi rashin lafiya an yadda ka sha magani, amma ba ka yi rashin lafiya ba ka ɗauko magani wai rigakafi. Menene amfanin rigakafi? So kake ka yi rigakafi na mutuwa ko na ƙaddarar Allah? To don haka za mu gane cewa wa'annan Yahudawan sun yaƙe mu yaƙi na ilimi, sun raba mu da imaninmu, sun raba mu da addini, abin da addinin Musulunci ya karantar. Yau musulmai ne suke ƙoƙarin su yi rigakafi. Cutar da bata zo ba ana ƙoƙarin a yi rigakafin wannan cutar. Baka kamu da cuta ba kana neman ya za ka yi ka kare kanka daga wannan cutar kamin ta zo. Ba ka da tabbacin za ka kai anjima ko gobe, kana ƙoƙarin wai to ya za a yi mutumin da yake da irin wannan tunanin ya tanada wa lahira? Shi yasa za ka ga bambancin tunani tsakanin mutumin da yake tunanin yanzu ko an jima zan mutu da wanda yake tunanin sai nan da shekara 50, 60 zan mutu. Za ka ga suna faɗa, suna gaba, saboda shi wannan wato lahira ita ce damuwarsa, wannan kuma duniya ita ce damuwarsa. To a duk lokacin da ka sa duniya ita ce a gabarka kamar Yahudawa, to ba za ka taɓa kwaɗayin lahira ba. To ya za a yi ba za ka je lahira ba? Ka ce kai musulmi ne, kana sallah, kana azumi, kana zakka, don me kake wa'annan abubuwan? Kowa ya san amsar, ba don a shiga aljanna ba? To ba ka son kuwa mutuwa, ana shiga aljanna ba a mutu ba. To don haka wanda yake da imani shi kullum za ka ga burinsa mutuwa ta zo a kowane lokaci, shi kawai bukatarsa ya mutu da imani. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka abin nan da muke a ciki yanzu, maganar wannan cuta, abubuwan da ake kawowa sun sha karo da karantarwan addinin Musulunci a ɓangarori daban-daban, kamar yadda muka sha nanatawa. Al'amarin nan yaudara ce, cutar da Musulunci, cutar da musulman duniya, a raba su da imani. Shine kuma wato hannun jarinmu, shine uwar kuɗinmu a cikin wannan jarin da muke yi a duniya. Idan aka raba mu da imani, an talautar da mu talaucin da bai da iyaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Da haka abin da muka faɗa ne dai, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Kamar yadda muka yi magana jiya, muna ƙara addu'o'i ga waɗanda Suke ba da umarni a buɗe masallatai, muna ƙara musu addu'o'in Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka su, ya ƙara ba su matsayi ta yanda za su ci gaba da taimakawa addinin Musulunci, su ƙara ƙarfafa addinin Musulunci. Wa'yanda suka kulle masallatai kuma, su kan muna musu addu'a guda ɗaya. Muna roƙo, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka shirye su. Wannan addu'a ta shirya, hatta wa'annan shugabannin ƙasashen nan, shaiɗanun nan, muna musu addu'a su ma Allah shirye su. Ba za mu musu ro'ar addu'a a shirya ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirye su su ma. Haka nan ma wa'annan da suke aikata wa'annan ayyukan, dukkan kafuran duniya, muna musu addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye su. Da wa'anda suke masu sabon Allah, Allah ya shirye su. Wa'anda suke kan da'ar Allah, Allah ya ƙara musu shirya, ya ƙara musu ɗaukaka da daraja da matsayi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.